Ku ne marasa kunyan da kuke jingina fiyayyen halitta sifofin da bai cancanta da su ba ko?
Ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim.
Bukhari da Muslim? Allah sa Bardizba da Hajjaju ne, ni ina ruwana. Ana magana akan manzon Allah, wake maganan Bukhari da Muslim?
Kuma kai ma zaka zagi Buhari da Muslim ɗin, to bismillah, ga fili ga mai doki.
A'a, ni ba zan zagi Bukhari ba, me ya mini? Amma dai ku sani, duk abin da ya kawo in dai na ji bai dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ba zan yi ba. Kai, ina ma a ce Sayyidina Ali alaihi salam yana nan kuke faɗin waɗannan maganganun, da kun ɗanɗana wa aya zaƙinta. Sayyidina Ali alaihi salam.
Amma ka ware wani sahabi kana ce masa alaihi salamu, ina aya, ina hadisi?
Ok, kana nufin alaihi salam ɗin ma sai an baka aya ko hadisi sannan za a gaya masa Sayyidina Ali? To ga aya. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Sayyidina Ali baya cikin waɗanda suka bi shari'a?
Alaihi salamu title ne na annabawa.
Eh? Da wace hujja ka dogara to?
Mun karanto ayoyi. Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ku ce godiya ta tabbata ga Allah, amincin Allah ya tabbata ga bayin da ya zaɓa. To su waye zaɓa? Annabawa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Manzanni ya zaɓa. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. Annabawa su ne mustafain, su ne Mustafa.
Wato dai kai a haukanka annabawa kaɗai suke da istifa'i a Alƙur'ani, ba waɗanda Allah ya ce ya zaɓe su sai annabawa ko? Hauka, shegiya hauka.
Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. To su wane ne ibadihi alladhina istafa? Annabawa.
Yanzu fa kila kana so ka nuna cewa annabawa ne kaɗai Allah ya zaɓa ko? Su kaɗai ya amfani da kalmar istifa'i akan su ko, saboda kai jahili ne. Amma dai yi bayanin ka muji.
Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin.
Na fahimce ka, wato kai a jahilcin ka, tunda Allah ya ce wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, aminci ya tabbata ga bayinsa waɗanda ya zaɓa. Kuma sai ka ga wa'incan ayoyin Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. To wannan da ka kawo ai kawo ruwar kanka. A nan wajen ya kamata ka gane ai ba annabawa kaɗai ba ne ba, domin an ce ala Ibrahim da ala Imran, kaga ala ya haɗa alayensu kenan, ba su kaɗai annabawan ba. Kuma sannan idan istifai kake so ka fake da shi ka ce annabawa kaɗai Allah ya zaɓa, to ai wannan ma kayi ƙarya, domin a cikin Qur'anin Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da istifai akan waɗansu yadda ba annabawa ba, kamar Maryamu, inna Allah astafaki wa daharaki wasdafaki, kaga istifai kenan akan nana Maryamu. Sannan ga Jaluta can shi ma, inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi, kaga nan ma akwai istifai akan Jaluta kuma ba annabi ba ne. Saboda haka kaga an rushe ka a nan.
Salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin. Salamun salamun ta annabawa ce, ba ta sahabbai bace.
Shi ma kuma salamun din da kace salamun salamun ta annabawa ne, to ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Lailatul Qadr ma ai salamun ce, salamun hiya hatta madalil fajr, annabi ce Lailatul Qadr din. Sannan kuma ga aminci ya tabbata ga duk wanda ya bi shari'a. Annabawa ne kaɗai suka bi shari'a? Akwai mutane da yawa waɗanda suka bi shari'a ba annabawa ba ne ba, kaga aminci ya tabbata gare su.
A matsayin shi'a saboda rudewa, Aisha a Aliyu alaihi salamu, Fatima alaiha salamu. A'a, Aliyu sahabi ne, Fatima sahabiya ce, ba annabawa ba ne. To shi ko annabi sahabi radiyallahu anhu Qur'ani ya ce.
A'a, to wai ayan ma da kake so ka fake da ita ka ce ai sahabbai su radiyallahu anhum aka ce, to ai ba sahabbai kaɗai aka ambata a wajen ba. Ba sahabbai kaɗai aka ambata ba. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin. Kaga ashe ba sahabbai kaɗai ba, har da waɗanda suka bi su da kyautatawa, gaba ɗaya mu'mini Allah ya tattare a wajen. Kaga radiyallahu anhum din ba da kake so ka tabbatar ita ce ta sahabbai, to ba sahabbai kaɗai ba, da ni da kai idan mun bi sahabbai da kyautatawa radiyallahu anna. Saboda haka wannan ita ma hujjar taka ba hujja bace ba.
Mu ba ma wuce gona da iri, ba ma wuce makaɗi da rawa, muna tsayawa inda Allah ya tsayar da mu, kuma ba ma tsoron ka.
Dama ni ban ce ka ji tsoro na ba, abin da dai nake so shine ka ji tsoron Allah, ka daina kawo wa mutane rikici da shubuhohi a cikin addini.
Idan nan Allah ya tsayar da mu, a nan za mu tsaya. In ka ga dama ka mutu.
Kuma yanzu shi wannan alaihi salam din da kake wa Imam Ali hassada da Ahlul Baiti, kana cewa ba za a gaya musu ba, to kalli nan ka gani cikin Bukhari, ga nan Bukhari ya kawo, gashi nan ma ya ce Fatima ya ce alaihi salam, to ya za ka yi kenan? Gashi cikin Bukhari.
Yanzu Bukhari hujja ne a wajenka saboda baka da kunya?
Eh, ko da ni kana mun kallon ni dan Shi'a ne, Bukhari ba hujja bane a wajena, to ai kai hujja ne a wajenka, tunda kai maganar sa tafi magana Allah a wajenka, zaka iya take ayar Qur'ani kai amfani da maganar Bukhari, shi yasa aka kawo maka ai.
Yanzu har kana da damar ka ɗauko Bukhari ka ce Buhari ya faɗi, ai Buhari ma ya ce Ali alaihi salam.
Kwarai kuwa, zan kawo maka with confidence, saboda na san ka fi yarda da maganar Bukhari akan maganar Allah.
Shin Buhari ta yi maka annabi ne ya faɗa ko ko shi ne ya faɗa?
Ko da ba cewa ya annabi ne ya faɗa ba, shi ya faɗa kuma ya san daidai ne, shi yasa ya faɗa.
Shi ne ya faɗa saboda me? Ire-iren ku suna faɗa.
Jira, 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 jira Lawan. Kana nufin shi ma Bukarin kawai yana jin magana ne jahilai na faɗa, bai riga ya san hukuncin ta ba, kawai sai ya ɗauka ya kama faɗa? Ka mai da shi jahili kenan, bai ma san me yake faɗa ba.
Buhari ba ma'asumi bane, nan zai iya zamiyar ya faɗa, amma nassin Qur'ani muka jawo maka. In ka isa, nassin Qur'ani zaka jawo mana inda Allah yake magana akan sahabbai yace wani alaihi salam.
Lawan Turamal ya zama ɗan Qur'aniyun. Yanzu abin Bukari kenan, Qur'ani zalla. Kai, amma abin da ya mun daɗi. Gashi dai na kawo Bukari, gashi kiri-kiri na nuna maka, ka gani Bukari ya faɗa alaihi salam. Dolan ka ko ka so ko ka ki, Bukarin ubangijinka da kake ganin magana sa ta fita Allah, ga yanan ya faɗa.
Ƙarya ne, 'yan printing press ne suke bugawa.
Yan printing press da suka rubuta alaihi salam, alaihi salam din ba Bukari bane ba kenan.
Ba Bukhari bane. Ko kana nufin wannan Bukharin da kake buɗe mana, Bukhari ne ya rubuta da hannunsa?
Ok, ba Bukari bane ya rubuta kenan. To wataƙila ni na zauna na rubuta Sahihul Bukhari ko?
Sai ka je ka tafa kayanka da duk waɗanda suka tafa, kuma wanda ko ba su san wannan hukuncin ba, sun jahilce shi, sun ɗauka yin hakan daidai ne. Kamar yadda na faɗa, malamin sunna da yawa zaka ji ya ce Aliyu karramallahu wajahu, wanda ita wannan kalmar karramallahu wajahu babu ita a musulunci, yan Shi'a suka shigo da ita.
Kai, ina ka ce maka mutum dan iska ne, ba yadda zaka yi da shi, wala iskanci ne kawai. A iskanci ne, a kai iskanci ne, a kai malam iskanci ne, a kai wannan kai, a malam iskanci ne, wala iskanci ne wannan, kai kai kai, wala iskanci ne. A ba magana ce ta ilimi ba, iskanci ne. Wala wannan dan iska ne kawai.
Shin kana cikin mutanen da suke shan wahala gurin neman data mai sauƙi? Wahalar ka ta yanke. A manhajar Director Tech za ka iya siyan data, katin waya, electricity bill, har ma da katin buɗe jarabawar WAEC ko NECO. A Director Tech application ɗinmu yana nan akan manhajar Play Store da kuma Apple Store. Me kuke jira? Hanzarta ku shiga ku ɗauko wannan manhajar domin more wannan garabasa. Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu ta WhatsApp akan 091 63 66 5149. Director Tech. Bukatunku su ne abin tunaninmu.